Na'am, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, yau liman ya yi magana ne akan abin da ya shafi imani da ƙaddara da hukuncin Allah. Haka liman ya nuna mana cewa duk wani abin da ka gani daman can Allah ya riga ya ƙaddara shi. Saboda haka ya karanta ayoyi da yawa wanda suke nuna irin wannan. Daga cikin irin waɗannan ayoyi, wato liman yake faɗa: inna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa kasancewa mai canja wata ni'ima da ya wa mutane ba hatta sai su in sun canja abin da su ƙudurce a cikin zuciyarsu. Matuƙar zuciyar mutum alheri ne a cikinta, kuma nufi ne na alheri a ciki, kuma gaɓoɓin jikinsa a shirye suke su aikata alkhairi, to Allah zai bar shi ya zauna lafiya, ya zauna a cikin ni'ima. Amma idan ya canja wannan, ya yi nifaƙa, to gaskiya ba zai iya yaƙi da Allah ba, don Allah ba zai bar shi ba. Ko da ya gan shi yana wata ‘yar walwala, to walwala ce kamar ta tsuntsun da yake cikin keji. Duk inda ya tafi sai ya tarar da iyakan da zai bugo shi ya dawo da shi baya. Allah ya rufa mana asiri. Kuma sannan wato liman yake nuna mana game da ita dai wannan ƙaddara, ka sani cewa wato shi kansa mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake halittarsa, ya ce inna ahadakum la yajma'u khalqi fi batni ummihi 40 yawman alaqatan mudghatan izaman summa yursilu ilayhi mala'ikatu fayanfukhu fihi ruhu wa yaktubu lahu arba'a kalimatin. Yace amaluhu wa rizquhu wa ajaluhu wa shaqiyyun aw sa'idun. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku ana tara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa, yana tsoka, yana maniyyi tukunna, sannan ya dawo tsoka, sannan ya dawo gudan jini kai, sannan ya dawo tsoka, sannan ya zamanto an turo mala'ika ya busa masa ƙaho, sannan ya rubuta masa shi ɗan wuta ne shi ko aljanna, kuma ya rubuta masa abubuwa guda uku bayan wannan, shine da aikinsa da arzikinsa da ajalinsa. To ya ce manzo Allah ya ce wallahi ya rantse da Allah, idan Allah ya sa mutum ɗan aljanna ne, ko da zai ƙare rayuwarsa yana aiki irin ɗan wuta, to daga ƙarshe sauran zira'i ɗaya in ya mutu ya shiga wuta, sai Allah ya sa littafi ya rinjaye a kansa, ya wani gagarumin aiki, ba lallai aikin ma mai wahala ba ne ba, sai a juyar da shi a zamar da shi ɗan aljanna. Kamar a ce dai mutum ne musulmi ne mumini yana ta ibada kawai, sai kuma sorry, kafiri kai, yana ta kafircinsa, sai da ƙarshe sai imani, shikenan ya zama ɗan aljanna ba tare da ya aikin komai ba. Kamar kuma a ce mutum ne wato kafiri musulmi ne kuma mumini, yana ta aiki irin na kirki, Allah ya kiyaye, sai da ƙarshe ƙarshen rayuwarsa sai ya juye ya wani abu na saɓo, shikenan sai kuma ya zama me, ya zama ɗan wuta. To wannan ta tabbata. Kuma kai ba za ma ka iya tabbatarwa fa idan mutum ya mutu fa ka tabbatar cewa wai shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, don baka san yadda tsakaninsa ya kasance da ubangijinsa ba. Sai dai kawai kai ta addu'a dai Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kuma sannan wato liman ya nuna mana wata kalma guda ɗaya za ta tabbatar da mutum a duniya, ita ce kalmar la ilaha illallah. Ita ce code. Ka san code, abin da ake cewa code ɗin nan, to ba wani wanda ke da code ɗin da zai bashi lasisin tsira daga Allah ko ya shiga aljanna, wallahi sai da akwai kalmar la ilaha illallah a zuciyarsa da bakinsa da aikinsa. Don haka Ubangiji ya ce yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani da kalma matabbaciya a duniya lahira, ita ce kalmar la ilaha illallah. Duk mutumin da babu wannan la ilaha illallah, to kamar ce ne bishiya ce wadda ta tsiru ba tare da jijiyoyi ba. Kana can za ta zauna? Wannan jijiyoyin ma yaya aka yi da ita? Ko jiya jiyan nan ina wucewa sai da na ga wata bishiya a nan gandun albasa na ganta, wallahi bishiyar nan ni ban ma san shekarar ta nawa ba aka fa a wannan guri, amma wallahi ta ɗaɗɗago har jijiyoyinta ta karkarce haka, ga kuma ganyen jikinta a jiki kore. Kawai dai abin da na yi fata shine za a kirawo waɗanda suke masana su zo su ɗan mai da ita, su daɗa adana ta. In dai ba wai ciwo ne ya same ta ya sa wato jijiyoyin nata suka yi rauni har ta irin wannan faɗuwar guzuma ba. To kaga kamar haka ne misali, duk abin da ba shi da tushe to gaskiya ba zai zauna a guri ɗaya ba, sai dai a buga shi nan a buga shi can. To duk wanda ba shi da imani a zuciyarsa haka zai tarar da rayuwarsa cikin bulumbituwa, ya rasa kullum zuciyarsa akwai wani ƙunci a ciki, kuma ya rasa meye, saboda babu kalmar la ilaha illallah shine ya kawo wannan. To kuma sannan liman yake nuna cewa A cikin dai imani da ƙaddara, kamar yadda Manzon Allah ya samu Abdullahi ibn Mas'ud yana yaro ya gaya masa a wani hadisi: ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, ya gulamu ihfazillah yahfazaka wahfazillah tajidhu tujahaka wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka, wa anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka. Da ƙarshe mai Manzon Allah ce rufi'atil aqlam wa juffat suhuf. Wato ka sani cewa in duniya ya taru don ta cuce ka, wallahi ba ta iya cutar ka ba sai Allah ya rubuta daman za ka cutu, su ne sababi. In duniya ta taru don ta amfane ka, ba za ta iya amfana ka ba sai daman Allah ya rubuta za ka amfani, kuma su ne sababi. Kuma ka sani cewa an riga an ɗauke alƙalami, duk abin da Allah zai rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ya gama rubuta shi. Kuma sannan littafi ya bushe, abin da aka rubuta ba zai gogu ba, ya bushe, ba zai taɓa goguwa ba, don babu wata cleaner da za ta iya goge shi. Ba pencil ba ne, ba biro ba ne. Allah shi ne ya san abin da ya rubuta da wannan alƙalamin, kuma ba wanda ya isa ya goge shi. Don haka idan da ka saka, sai ka kwantar da hankalinka. Abu na gaba kawai shine me ka zama in abin farin ciki ya same ka, ka gode wa Allah, ka bi shi a ciki. In na baƙin ciki ne ma, ka gode wa Allah, ka yi haƙuri a ciki. Domin haka Manzon Allah ya ce ajaban li amril mu'mini in asabathu sarra'a fa shakara kana lahu khair, wa in asabathu darra'a fa sabara kana dhalika kullu lahu khair. Amma kuma idan ka gode, Allah zai ƙara maka. Allah ya ce fa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma wannan sakamakon shine ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum muflihun. Duk mutumin da idan masifa ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya haƙura, to Allah zai masa salati. Kuma Allah ya maka salati, to ai kai shikenan ka gama. Salati ɗaya fa kawai Manzon Allah, Allah ce zai maka 10. To kuma kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ce zai maka salatai da yawa babu iyaka. To ai wannan ne zai san ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a mai, ka samu tsira a lahira. Shi yasa babu wani abu da zai baka fa kwanciya da nutsuwar hankali fa sai fa ka koma zuwa ga Allah kawai malam. In kuma ka Musa, wallahi to kai ne wahalalle. Kuma a cikin huɗubar dai a ƙarshe ƙarshe abin da liman yake faɗa shine wato mutum ya sani cewa mulkin sammai da ƙasai gabaki ɗaya na Allah ne. Saboda haka babu wanda ya isa ya tafiyar da wannan duniyar saɓanin yadda Allah yake so. Idan kuma mutum ya ce zai tafiyar da ita, to wallahi lokaci ne. Fir'auna ma mun gan shi, mun ga ƙarshen sa, ballantana wani. Da haka ka kiyayi zalunci, don Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah baya zalunta kowa. Kamar yadda Allah shi ma da yake da ikon in ma yayi zalunci ba wanda ya hukunta shi, ya haramta sa kansa, to kai waye da zaka halatta wa kanka zalunci? To ka kiyayi Allah, ka kiyaye gamo da shi.